Wannan farin cikin dai yana zuwa ne bayan isowar dakarun sojojin da gwamnatin ƙasar Nijar ta tura a garin Makalondi wanda yake cikin jihar Tillaberi. A wani bidiyo da muka saki dangane da wannan abin da ke faruwa a garin Makalondi, mutane da dama suna tambayan mu wai me ke faruwa a garin Makalondi. Abin da ke faruwa a garin Makalondi, 'yan ta'adda dai sun shigo garin Makalondi inda suka yi kone-kone, suka kwashe kayan abinci a cikin shaguna da dama a garin Makalondi, suka yi barazana cewa dukkanin al'ummar da suke cikin garin Makalondi su tattara kayansu su bar garin, idan ba haka ba duk abin da ya same su su suka ja. Bayan jin wannan sanarwar ne al'ummar da ke cikin garin Makalondi suka tattara kayayyakinsu domin barin garin domin tsira da rayukansu. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, dukkaninsu al'ummomin garin Makalondi ne inda suke tattara kayansu domin fita daga cikin wannan garin don tsira da rayuwarsu, inda suke cewa sun zo fita garin ne hukumomin ƙasar Nijar sun hana su fita yayin da suke tsoron wani abu ya faru da su a kan hanya. Bayan dai wannan al'amarin ne al'ummar garin Makalondi suka nuna rashin jin daɗinsu da nuna jin tsoro kan abin da zai faruwa a cikin wannan garin. Jim kaɗan da jin wannan labarin, gwamnatin ƙasar Nijar ta tura dakaru da dama domin tabbatar da tsaro a wannan yanki. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyon, yayin wannan murna da suke gudanarwa, isowar dakarun sojoji ne wanda gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙara turawa a wajen wannan yankin. 'Yan garin suka fito da dama suke nuna farin cikinsu da jin daɗin isowar wannan dakaru, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Dangane da wannan lamarin da ke faruwa a garin Makalondi wanda ke cikin jihar Tillaberi, mun haɗa muku cikakken rahoto wanda za ku saurara kamar haka.
Jamhuriyar Nijar, inda rundunar sojin ƙasar ta aike da ƙarin sojoji a ƙaramar hukumar Makalondi ta jihar Tilaberi kusa da iyaka da Burkina Faso domin bayar da kariya ga mutanen garin waɗanda 'yan ta'adda suka ba su wa'adin zuwa ranar Litinin ɗin da ta gabata da su fice daga garin ko kuma su haɗu da fushinsu. Yanzu haka dai ɗaruruwan iyalai ne na garin Makalondin ɗin suka tsere daga gidajensu a sakamakon wani ƙazamin hari da 'yan ta'adda suka ƙaddamar a garin a farkon wannan makon. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya duba mana wannan batu ta jin ta bakin wasu daga cikin mutanen da suka gudu daga garin, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wasu majiyoyi daga garin na Makalondi da ke a nisan kilomita 96 da birnin Yamai cikin jihar Tillaberi kusa da iyaka da Burkina Faso sun bayyana cewa tun a farkon watan azumin watan Ramadan da ya gabata ne 'yan ta'adda suka zafafa kai hare-hare a garin da ƙauyukan da ke kewayensa, inda suka kore dubunnan dabbobi da kwashe kayan abinci na jama'a. Hari na ƙarshe wanda ya tayar da hankalin jama'a shine wanda 'yan ta'addan suka ƙaddamar a garin a farkon wannan mako, inda suka yi kone-konen shaguna da rumfuna da kuma kwashe kayan abinci. Kamar da yadda ɗaya daga cikin mazauna garin na Makalondi da ya buƙaci in sake sunansa da amma tsiro zuwa garin na Torodi da ke a nisan kilomita 55 da birnin Yamai ya yi mana ƙarin bayani.
Shekaran jiya muna kwana ni ne tiran.
Ƙarfe 1:30 na dare.
An ta'adda in gina suka zo sun haji cikin dajina ne, sun zo da kafa, sun zo da mota mana, motar kansu ma. Suka zo suka shiga cikin gari, satin sabo sabo ne 14 shi na ƙone rama, sun kwasa kaya, sun kwasa a shinkafa da mai da firgo yawa, suka tafi daji ya da ake fa. An zo ce makalin yunwa ne, babu ruwa, ba abinci, to kuma an zo fashe to guda.
Tanki na ruwa.
Sai na ruwa shi ma an fashe guda, kuma sai sun sa kore mutane.
Tuni dai wasu daga cikin 'yan gudun hijirar garin na Makalondi suka ƙetare garin na Torodi inda suka yi tazarce zuwa birnin Yamai. Kuma na yi gamankatar a safiyar wannan Laraba da tawagar wasu tarin mata da yara da tsafi da ma wasu magidanta na wannan gari na Makalondi a cikin komin ta biyar ta birnin Yamai, Da ɗaya daga cikinsu ya mana ƙarin bayani kan halin da suka tsinci kansu.
Wallahi tashi hankalin nan da ya koro mu nan. Sun ke she mun tashi mun bar gari, sun gona gonan su suka kare, daga baya kuma sun ka dawo cikin gari sun ka ba da sanarwa. Suka ce to haya kun kowa ya niyya ya tashi bar gari. Ka zauna ba ka zama an kona abinci, an yana halba halba kanku na za ka kwanci hankali tun da sai ne mun kai ta tashi ka saman hanya ana tsaye tsaye da mu ana cewa mu koma mu kuma mu da mun kasa abun da ya koro mun nan kalmun zauna kawai dai mu ce dai mun gode mu Allah tun da mu iso nan ga lafiya da.
Wannan matashi mazaunin garin na Makalondi da amma ya tsero zuwa garin Torodi ya ce sun tsere ne sabili da babu tsaro, kuma hukunta ba su ba su damar su iya ɗaukar matakan kare kansu ba.
Ba mu ya zama gare ba kwanciyar hankali, ba a tsare mu ba, kuma mun nemi taimako ko a kawo muna kaya wanda za mu sarka mu an ce wannan kuma bai.
To amma ba ku jin tsoro, kuna jin za ku iya kare kanku in an ba ku dama?
To duk wanda ya mutu ya mutu ne a bisa taimakon ƙasar shi ko.
To sai dai wasu majiyoyi daga garin na Makalondi yana cewa rundunar sojin ƙasar ta Nijar ta aika tun a yammacin jiya da ƙarin sojoji a garin na Makalondi domin kwantar da hankalin jama'a da ba su ƙwarin gwiwar ci gaba da zama a cikin garin. Malam Usman na ɗaya daga cikin mazauna garin na Makalondi da ba su gudu ba.
Lalle sun zo kuma suna ƙoƙarin su, suna yawo suna ba mutane kari mutane su zauna. Lalle akwai wanda suka yi lodi suka sauke.
Don sun ga soji.
Insha Allah.
Kenan kai ba za ka gudu ba daga cikin Makalondi, za ka zaman ka saboda soji sun zo.
Allah kare masani.
To amma kamar hankalin mutane ya ɗan kwanta ne yanzu?
Abun da dama, abun da zai ɗauki kan ya ɗauki kunne, ai akwai dama ko.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto da yi, babu wata sanarwa da gwamnati ko hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar suka fitar dangane da halin da ake ciki a garin na Makalondi, inda za a iya cewa sannu a hankali kura ta fara lufawa bayan isar ƙarin sojoji a garin. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa.
Yanzu kuma sai mu rufe labarinmu da wannan labari da muke samu yanzu yanzu. A yau ne sabon jakadan ƙasar Nijar General Sadiku ya mika takardun aikin shi a ƙasar Rasha, inda ya mika su ga shugaban ƙasar Rasha Putin. A yau dai sabon jakadan na ƙasar Nijar zai kama aikinsa a ƙasar Rasha. Za mu kawo muku cikakken bayani nan da an ɗan jima kaɗan, za mu kawo muku cikakken bidiyo dangane da wannan kama aiki na sabon jakadan ƙasar Nijar domin ganin ƙulla sabuwar alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha.